Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, ga Ramadan ya tafi, gomansa ta farko ta tafi, goma ta biyu ta tafi, gashi yanzu muna fuskantar goma ta uku. Wannan goma ta uku ita ce goman da tafi kowace, kamar yadda malamai suka yi ittifaki akan cewa watan Ramadan shine yafi kowane wata. To haka nan goman ƙarshe a cikin Ramadan ita ce tafi kowace goma ta cikin wannan wata alkhairi, tafi ta falala. Fa hiya khairul khairi wa fadlul fadli, alheri ne cikin alkhairi kuma falala ce daga cikin falala. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya keɓance dareren wannan goman da wata falala wadda har yayi rantsuwa a cikinta a fusa faɗar wasu malamai wa layalin ashir, cewa dararen goma na ƙarshe na watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana ba ma waɗannan goman ƙarshe ɗin fifiko akan sauran kwanakin Ramadan, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya ƙasa a gwiwa wajen bautar Allah subhanahu wata'ala a koyaushe, koyaushe cikin bautar Allah yake, baya sassautawa game da bautawa Ubangiji domin godiya bisa ni'imomin da ya yi masa. To amma idan goman ƙarshe ta zo na wannan wata, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ninninka ibadarsa fiye da da, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan goman ƙarshe ta shigo, to Annabi yana ƙara ƙoƙari, yana ƙara ƙoƙarinsa, yana ƙara zage dantsansa wajen bautar Allah, har ma yana tada iyalansa. Saboda haka yana yawaita bautar Allah a cikin waɗannan darare guda 10 na ƙarshe, yana tada iyalansa wajen karatun Alƙur'ani da zikiri da sallah. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ribaci wannan kwanaki 10 da suka rage. Idan mutum ya yi sakaci a kwanakin da suka gabata, to ya yi ƙoƙari ya riski abin da ya rage masa a cikin waɗannan goma. Goma ce wacce take tattare da alkhairi, take cike da alkhairi, cike da falala da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana tayar da iyalinsa cikin wannan goma domin su raya wannan dare, yana ƙauracewa gurin kwanciyarsa. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin goman ƙarshe ɗin nan shine itikafi. Itikafi shine mutum ya lizimci masallaci domin bautar Allah subhanahu wata'ala, domin ya yanke dukkan wata alaƙarsa ta rayuwar duniya ya fuskanci Ubangiji shi kaɗai. Saboda haka mu ribaci wannan dama. Nana Aisha tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadan, bayan wafatinsa kuma matansa su ma suka yi. Saboda haka wanda duk zai shiga itikafi, in ya shiga a cikin wannan kwanaki, ya shiga a cikin kwanaki masu falala, kuma yi ƙoƙari ya kasance itikafinsa itikafi ne bi ma'anar kalima, wato itikafin ne da sunan itikafi. Wasu suna shiga itikafi amma duk abin da suke yi na rayuwarsu ba zai dakata ba. Za su shiga itikafi ya zama wajen hutunsu ne, wajen hirarrakinsu ne, har ma wasu za su riƙa yin baƙi. Wanda ya ji cewa wani yana neman sa, sai ce ka zo ka same ni guri kaza, ina nan ina itikafi. Saboda haka su zo su dasa hira, wani lokaci ma har da tsegunguma. To wanda yake ya keɓance waɗannan kwanaki, ya keɓance a wani wuri na musamman don ibada, kuma ya dawo ya ci gaba da harkokin da yake yi na duniya, to kaga wannan an yi ba a yi ba kenan. Wasu za ka ga cewa sun shiga itikafi amma duka hada-hadarsu ta kasuwa bata dakata ba. Komai za a buga masa waya zai buga, zai yi test, zai yi waye, zai yi waye, zai shiga intanet, zai yi ta harkar hada-hadarsa ta neman kuɗi, kuma wai itikafi yake. Itikafi shine gaba ɗaya ka yanke alaƙar ka ta rayuwa, ka mayar da zuciyarka gaba ɗaya, wato gaba ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala. Duk wasu alaƙoƙinka ka yanke su, ka bar wa Allah waɗannan kwanaki ne kawai. Shi kaɗai kake nufi, kuma shi kaɗai zaka yi hulɗa da shi a wannan lokacin. To wannan shine abin da itikafi yake nunawa.
Shine uquful qalbi ala Allah azza wa jalla bi kulliyatihi wa jam'iyyatihi. Gaba ɗaya zuciyarka ta dukufa ta koma ga Allah subhanahu wataala. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin wannan kwanaki 10 yana yin itikafi. Sannan daga a cikin wannan kwanaki 10 ne ake kirdadan samun dace da Lailatul Qadri. Lailatul Qadri dare ne mai daraja, dare ne mai matsayi. Aikin alheri, aikin lada a cikin wannan dare ya fi kai aiki a dare 1000 wanda ba shi ba, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadri ya fi dare 1000, ya fi wata 1000 wanda ba shi ba. Saboda haka aikin ibada a cikin wannan dare ya fi kai aikin ibada a shekara 83, wanda kuma an san zai wahala a ci tsawon shekaru 83 ba abin da kake sai bautar Allah. Dole akwai lokacin bacci, akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin wasa, akwai lokacin kaza, akwai lokacin kaza. To wannan daren Lailatul Qadri ibada a cikin sa haka take, khairun min alf shahr. Ya fi wata 1000 da babu Lailatul Qadri din a cikin su. Saboda haka kaga ashe ba karamar riba bace. Ubangiji subhanahu wata'ala har kullum yana ta buɗe ƙofofin alkhairin sa ne ga ɗan adam. Idan kai sakaci a goman farko, kai sakaci a ta biyu, to ga ta ƙarshe. Idan har kaga kana so, to a yanzu zaka iya riskar duk abin da ya riga ya wuce, sai Allah ya gafarta maka abubuwan da kai na sakaci a baya. Waɗannan kwanaki da suka rage kwanaki ne masu girman gaske. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarci sahabbansa cewa su yi kirdadan Lailatul Qadri a cikin goma ƙarshe, musamman ma a cikin kwanakin mara, wato dararen mara a cikinta, wato daren 21 da daren 23 da daren 25 da daren 27 da daren 29. Waɗannan su suka fi aka fi sa ran a samu a cikinsu. Sai kuma wato bakwai na ƙarshe, kamar yadda yake cikin wasu hadisai, kamar hadisin Abdullahi dan Umar, ce fa man kana mutaharriyaha falyataharraha fi sab'il awakhir, wato kwanaki bakwai na ƙarshe. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu zage dantse cikin waɗannan kwanaki, mu yi ƙoƙari mu biya abin da muka yi na sakaci a baya. Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi tambihi a kansa shine waɗannan darare masu albarka suna farawa ne daga daren 21, ba daren 20 ba. Don wasu suna nan suna ta yayaɗawa cewa daga yau ne, yau 19 ga wata, daren 20, daga yau ne za a fara daren, wato darare 10 masu albarka. Wannan ba shi ne abin da ake nufi ba. Abin da ake nufi shine wannan darare suna fara daga daren 21, saboda goman farko tana ƙarewa da yinin goma na farko, goma ta biyu tana ƙarewa da yinin goma ta 20. Saboda goma ta 20 in ta cika, daren da za a shiga wannan ranar shine daren 21. To a lokacin ne ake kirdadan wannan kwanaki. Saboda haka wanda zai shiga itikafi a goman ƙarshe, to zai shiga ne bayan faɗuwar rana ta daren a yinin 20, yinin 20 ba yau ba, yau 19, yinin gobe bayan rana, kafin rana ta faɗi. Kafin rana ta faɗi in yana so ya yi itikafi goman ƙarshe, to zai shiga kafin rana ta faɗi, rana ta faɗi masa yana cikin itikafi. Sannan kuma yayin da azumi ya ƙare 29 ko 30, to zai fita in ya ga dama kuma ya zauna a masallaci har a yi asubahi da shi, har a yi idi ma, amma dai ya yi wankan idi in zai tafi sallar idi. Wannan shine abin da dalilai na sunna suka fi tabbatarwa, kuma shine abin da jumhurin malamai duk mazhabobin nan guda huɗu abin da suke faɗa kenan, cewa 21 shine daren 21, daren 21 shine farkon daren darare 10, ba yau ba 19. Yau 19 daren 20 ne za a shiga, ba daren 21 ba ne. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a yi la'akari da shi kuma mutane su fahimta. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cimma yardarsa don rahamarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana daren Lailatul Qadri. Allah subhanahu wata'ala ya sanya muna daga cikin waɗanda zai yanta su daga wutar jahannama a wannan rana. Da yawa Allah ya yanta mutane da dama a cikin wannan wata. Akwai mutane da dama sun cancanci su shiga wuta. Allah ce na yanta wani, na yanta wani, na yanta wani. To muna fatan Ubangiji ya samu cikin al'utaqa Wanda zai yanta su daga shiga wuta a waɗannan kwanaki, kuma Ubangiji ya sa mu dace da Lailatul Qadri. Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa in na dace da daren Lailatul Qadri me zan ce? Annabi ya ce da ita, ki ce Allahumma innaka afuwun, ya Allah kai mai afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son afuwa, fa'fu anni, kai min afuwa. Saboda haka wannan koyarwa ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga musulmi da zai dace da wannan dare ya roki Allah subhanahu wataala addu'a a wannan lokaci. Addu'a ce karɓaɓɓiya. Allah subhanahu wataala yana sauraron bayansa a lokacin, yana karɓar addu'o'insu. Mu yi wa kawunan mu addu'a, mu yi wa iyalan mu addu'a, mu yi wa ƴan uwan mu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa ƙasashen musulmi addu'a, musamman mutanen Falastinu da suke cikin wani tashin hankali, suke cikin wata musiba, makiya suka sako su a gaba, ake ta musu lugudan wuta, ake ta karkashe su ba ji ba gani. Mu yi musu addu'a Allah subhanahu wataala ya fitar da su daga cikin wannan mummunan ƙangi, Allah ya ba su nasara akan maƙiyansu, Allah subhanahu wataala ya saukar musu da nutsuwa da rahamarsa. Ubangiji ya yi musu abin da ya fi ƙarfinsu. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu na kashe-kashe da sace-sacen mutane da zubar da jini da salwanta dukiya, roƙi Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi. Tsadar rayuwa da wahalhalu da ake ciki da matsatsi da ake fama da shi, Ubangiji ya yayi mana. Yi ta addu'a Allah subhanahu wataala ya ba mu shugabanni masu tausayi, shugabanni masu tsoron Allah, shugabanni da suke tsoron su tsaya gaba gare shi ranar gobe kiyama. Mu kuma Allah subhanahu wataala ya ba mu juriya, ya ba mu haƙuri. Allah subhanahu wataala ya sa mu zanto masu juriya da haƙuri, masu biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك.